Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 10 ga Oktoban 1996, Abubakar Rimi da Sule Lamido suka yi ritaya daga siyasa. Rimi da Lamido da sauran abokan siyasarsu guda bakwai sun sanar da ritayar tasu ne sakamakon ƙin yi wa jam'iyyarsu rijista da gwamnatin Janar Sani Abacha ta yi. Hukumar zaɓe ta zamanin Janar Abacha, wato NECON, ta tantance ƙungiyoyin siyasa 15, inda ta yi wa biyar daga cikinsu rajista. Jam'iyyun da suka samu rajista sun haɗa da UNCP, wacce ta zo ta ɗaya da maki 74.8, sai CNC da ta zo ta biyu da maki 65.8. Ta ukunsu ita ce NCPN, wacce ta samu maki 63.3, sai kuma DPN ta zo ta huɗu da maki 57.3. Ta cikon biyar ɗin ita ce GDM, wacce ta samu maki 53.8. Ita ƙungiyar siyasar su Rimi da Sule Lamido, wato SPP, ta takwas ta zo, inda NECON ta ba ta maki 48.7. Sauran ƙungiyoyin da ba su samu rajista ba sun haɗa da ANC da PCP da PPP da NDLP da NDP da SGN da PPN da PRP da NSPA. A ranar 1 ga Oktoban 1996, a jawabinsa na bikin 'yancin kai, Janar Sani Abacha ya sanar da jam'iyyu biyar ɗin da suka samu damar samun rajista. Ya kuma ce, daga wannan ranar ya soke raguwar ƙungiyoyin da ba su yi nasara ba, sai dai 'yan ƙungiyoyin na iya shiga jam'iyyun da aka yi wa rajistar. To bayan sanarwar tasa ne waɗanda ba su samu rajista ba suka shiga tattaunawa tsakaninsu. Don haka, a rana irin ta yau, 10 ga Oktoban 1996, fitattun 'yan siyasar neman sauyi suka sanar da ritayarsu daga harkar siyasa baki ɗaya. Jagororin sun haɗa da Chief Solomon Lar, tsohon gwamnan jihar Filato, da Alhaji Abubakar Muhammadu Rimi, tsohon gwamnan Kano, sai Chief Sam Mbakwe, tsohon gwamnan jihar Imo, Alhaji Lateef Kayode Jakande, tsohon gwamnan Legas, da Alhaji Audu Dawakin Tofa, tsohon gwamnan jihar Kano. Sauran sun haɗa da tsohon shugaban majalisar dattawa Dr. Iyorchia Ayu, da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Farfesa Jerry Gana, da tsohon gwamnan jihar Gongola Mr. Wilberforce Juta, da tsohon ɗan majalisar wakilai Alhaji Sule Lamido. Chief Solomon Lar shi ne ya karanta jawabi a madadinsu, inda ya ce babu su, babu siyasa, matuƙar Abacha na kan mulki. Ya ce sun fahimci baya ƙaunarsu, da haka sun zare hannu daga cikin tsarinsa. Kuma ya ce janyewar tasu ita ce za ta baiwa aƙidarsu ta neman sauyi damar ci gaba. Amma idan suka sake, suka shiga wata jam'iyyar da ba su suka kafa ba, aƙidarsu za ta narke ta bi shanun sarki. Sai dai kuma bayan da jam'iyyun da aka yi wa rajista guda biyar suka tsayar da Janar Sani Abacha a matsayin ɗan takararsu na shugaban ƙasa, Rimi da abokan birminsa sun ƙara komawa ruwa. A lokacin ne suka kafa gungun 'yan siyasa 18, wato G18, masu yaƙi da shirin tazarcen Abacha. Daga bisani suka ƙaru suka koma G34. Wannan tafiyar ita ce ta rikiɗe ta koma jam'iyyar PDP bayan rasuwar Abacha. Ko da yake kafin rasuwar tasa sai da suka ɗanɗana rayuwar kurkuku. Bayan da Janar Abdulsalami Alhaji Abubakar ya ƙyanƙyashe jamhuriya ta huɗu, dukkaninsu sun ci gaba da taka rawa a fagen siyasa. Kuma kawo yanzu masu rai a cikinsu suna nan suna siyasa, yayin da waɗanda suka rasu sun cika ne suna cikin harkokin siyasar. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.